Bayan haka, ‘yan uwa, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ina mai miƙa cikakkiyar godiya da kalmomi da suka gabata a mukaddima, tare da isar da gaisuwa da addu'a da kuma fatan alkhairi ga farin jakada sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shi da iyalan gidansa da sahabbansa da ma dukkan waɗanda suka yi koyi da shi har zuwa ranar sakayya. Allah ya samu cikin su. ‘Ya'yan uwa, kamar da kuka ji alfaz takaitattu na wannan maudu'i, wanda kuma wai Hausa suka ce waiwaye adon tahiya. Mu ambaci abin da za mu iya ambatawa gurin iyawa a wannan maudu'i da ya gabata. Da haka, ‘yan uwa, tambihi ne ya rage mana mu yi dangane da shi wannan maudu'i. Ba zan ambato maudu'in tun daga farko ba, domin alfazin da nake so in faɗa a yau ba su da yawa. Dan tsokaci ne kawai zan yi cikin abin da maudu'in ya kunsa, tunda mun ji kusan farkon abin da maudu'in din ya kunsa. Illa kawai kamar ni faɗa, tambihi ne da faɗakarwa da ƙila faɗin wani abin da ba a rasa ba. Amma mu sani cewa halin da muke ciki da yanayin yadda muka samu kanmu a ƙasar kanta, na faɗa ina maimaitawa kuma ina ƙara jaddadawa cewa ƙasarmu ta Najeriya ta yi ciki, ta ɗauki cikin da musamman za ta haifar ba, ko mai uba ko mara uba, ko mai ido ko mara ido. Amma dai babu ko shakka ƙasar ta ɗuri ciki. Kuma za mu yi ɗan tsokaci kaɗan dangane da halin da muke ciki a yau. ‘Ya'yan uwa, mu sani, addu'o'i dai sun zama dole ko? Addu'a ta zama wajibi, mu tashi mu yi ta addu'a dare da rana, lailan nahar. Kuma idan za mu yi wannan addu'a, ni a hasashe na, ba waɗanda suke ɓannar kawai za mu wa addu'a ba, har waɗanda suka ɗaure musu gindi a sa su ciki. Domin ɓarna idan tana da mai goyon baya ko masu goyon baya, to ƙarewarta yana da wahala. Kuma ga dukkan alamu, ga dukkan abin da ya bayyana, ya nuna wannan ɓarnar da take faruwa a Najeriya akwai uwayen gida da suke ɗaure mata gindi, kuma suna nan su ne kuma manya. Da haka idan za mu roƙi Allah, mu haɗa da su. Ba sai ka ambaci kowa ba, Allah ya fi ka sanin waɗanda suke yi da waɗanda ke ɗaukar nauyin aiki. Shi yasa maganar sulhun da muke daɗe muka daɗe muna ta yi, mun sha zagi, mun sha suka, ba abin da ba a muna ba, amma tare da haka muka daure don mun san saboda Allah muke yi. Kuma duk wanda ya ce ya ɗauko naira ta ya bamu don mu yi, in ya roha mana asiri, Allah ya tona mai nashi. Tsakaninmu da Allah mu ga ya dace, ya cancanta a bi hanya ta yadda za a daidaita don ɓarnar ta ragu, ko da ba ta kare ba, ta ragu. Amma sai muka fahimci wani abu: a lokacin da duk kake ƙoƙarin a sulhunta, ashe dai ba so ake ba, ba a so. Sana a lokacin da duk kace a sulhunta ko ke ƙoƙarin rage ɓannar, wa'insu su yadda su saurari wa'azi, su saurari nassoshi na shari'a ta hana ta'addanci, ta hana zalunci da wuce iyaka, a lokacin da kake magana da wani ɓangare, ashe kawai an yi kitso ne akan mi, An yi kitso da kwarkwata. Shi ko ya amsa maka, ya ce maka ya ji wa'azi, ashe ba cinya ba ƙofar baya. Ko ya ce maka zai bari ko ya bari, ashe akwai waɗanda suke taimaka, suke ɗaukar nauyi, suke hura wuta, su kuma suna ƙarshe baka san su ba. Wallahi ko ya ce maka ya bari, sai su ɗauko wasu. Jama'a, kun ji abu hakikanin abin da ke tafiya. Wallahi da dama mun sani, mu mun sani akwai waɗanda da dama sun ji wa'azi kuma sun karɓa, sun tuba. Amma abinka da ba kai ne ra'asul amru ba, ba kai ne wato ainihin jagora ba, ko ba kai ne kake cewa ai ba, ko ba kai kake ɗaukar nauyi ba, wallahi in dubun dubata sun bari, za a ɗauko wasu dubun dubata a sake ajewa. Kuma kun ji inda matsaloli suke. Wato ganin kake kamar yi ake abin bai raguwa ba nasara, billahi allazi la ilaha illa huwa, wa'anda ke hura wuta suna nan, ba sa sa abin ya kare. Akwai gwamnatoci a ciki. Idan nace gwamnatoci da na gida Najeriya, wasu daga ciki da na waje. Akwai 'yan kasuwa ciki, har 'yan kasuwa ma akwai wayanda su kuma suna fa'idantuwa ta fuskar abin da suke ɗauka su kai, ko abin da za a wato za a yi somo galin ɗinsa a je a kai. Sannan akwai jami'an tsaro, duk ba wanda babu. Shi yasa duk abin da kake tunani, yadda kake tunanin matsalar ta wuce nan, kuma wallahi kar ka yi mamaki ku yi sahu ɗaya da wayanda suke ɗaukan nauyin ko suke taimakawa akan wannan issue ɗin, kar ka yi mamaki. Da haka idan mun tashi roƙon Allah, mun tashi addu'a, muna cewa ya Allah, da wayanda suke aiwatarwa suke yi, da wayanda suke sa su kai, har wanda yake jin daɗin ana yi, Allah ka haɗa su ka riƙe su. Ita dai addu'a kan ba za mu bari ba, duk da na ji an fara kama malamai an ce sun yi addu'a ko? Wani malami, babban malami a Zaria, Khalifa wane ne ma ke kiran shi? Yanzu aka kusan sati ne uku na nan an garkame shi. Amma abin da ya fito wanda mu muka sani, wallahu a'lam, idan haka ne to an zalunce shi. In ku akwai wani abu a ƙasa, wallahu a'lam, ba mu sani ba. Abin da ya fito wanda mu muka ji cewa wasu sun shirya ku ko sun shirya zagon ƙasa, sai suka same shi suka ce Allah ba ta malam kai mana addu'a, har suka ɗauki wani abu suka bashi. Wallahu a'lam, an ce sun tura masa dubu a miliyan 2 a yadda aka ce fa. To an ce akan haka an ba shi kuɗi don ya yi addu'a, akan haka ya yi laifi aka kama shi. Wannan shi ne abin da ya bayyana. To in haka ne an zalunce shi, kuma Allah ya kwato mai haƙƙinsa. Amma in akwai wani abu a ƙasa wanda ba wannan ba mu sani ba, ba mu sani ba. Haka kawai yanzu mutum zai same ni ya ce yana da buƙata, dole ne sai ya ga min buƙata tai? Ba dole ne ya ga min bukatarsa ba. In ya ce yana da buƙata in taya shi addu'a, kawai da Allah da yanzu na taya shi addu'a shikenan sai zama laifi ko na masa addu'a? Amma da zai gaya min cewa ga abin da nake so, ina son yi sata ne, ai kaga babu damar da zan ce masa addu'a ko? Amma kuma a sani ba lalle ba ne sai ya gaya min abin da yake so yayi. To in bai gaya min abin da yake so bai same ce masa addu'a ne masa addu'a shikenan hakan sai zama laifi. To in haka ne duk duniya ba wanda ya wuce wannan laifin kenan. Su gwamnatocin ba su da wa'anda ke musu addu'a? Ba a ƙasar nan ba ne ake biya malamai umra da hajjin jinsi addu'a ba? Don Allah ba a yi ba? An yi kuma ana kai.
Kuma duk wanda aka biya ma umra ya je addu'a, ai da manufa zai je ko? Shi wanda ya biya masa da manufar da ya biya masa da ya je ya mai addu'a. Da in wannan shine da fito kinan babu wanda zai rage kenan wanda ba za a yi masa hukunci ba. Haka muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala, idan dai wannan shine laifin wancan malamin, wani babban shefi ne cikin 'yan ɗariku, babban shefi ne, khalifa da Zaria. In dai abin da mu muka ji ne haka ta faru, to muna roƙon Allah ya masa mafita, Allah ya kwato masa haƙƙinsa daga wanda suka zalunce shi. In ko akwai wani abu a ƙasa, wallahu a'lam, ba mu sani ba, ba mu sani. Amma dai mu sani, mu dai addu'a ba za mu daina ba, don ba abin da rage mana sai mi, sai ita, sai ita, ita kadai ta rage mana addu'a ne. Tare da cewa akwai gabar da za a kai addu'a kadai ba za ta yi ba, sai an tashi tsaye. Wallahi sai an tashi tsaye, sai an yi aiki. Ai ba wanda ya kai manzon Allah addu'a, amma tare da addu'o'in da manzon Allah yake yi kuma ya sani, manzon Allah sai da ya tahi ya aiki a aikace daga gajikinsa don tabbatar da wani abu. Ko ba haka ba ne ba? Da haka kar mu kwanta kawai shikenan mace to shikenan. Akwai wani lokaci da ka ce Allah ya isa kawai kai shiru, ba ta yi ba. Wallahi ba ta yi ba. Ka tashi ka nemi haƙƙinka, in dai kana da haƙƙi, tashi sai ka nemi haƙƙinka, sannan ka haɗa da addu'a, sai Allah ya taya ka. Amma ba haka kawai ba, kullum a zalunce ku ce Allah ya isa. Allah na isuwa, amma in kun yi riko da al-asbab, al-akhdhu bil asbab wajibun, riko da dalilai wallahi dole ne, wajibi ne. Yanzu zaɓe ya zo shikenan, duk sai kowa ya cire hannu ne ya zare ce Allah ya isa. Ba za su yi abu da su garama ba, za su yi. To don haka akwai abin da muke harare bil munasaba. Kaga tashin hankalin nan da ake yi, kaga dai ba baya yake yi ba, gaba yake yi, gaba yake ba baya ba. A satin nan sai da aka yanka mutum 50 da wani abu a nan jihar Niger, mutum 50 da wani abu. Kuma abin da zai baka mamaki a irin wannan issue da cewa kawai wato ba san ake abin ya kare ba. Mutanen nan da suke wannan ta'addancin tun bayan la'asar suka shiga wurin kasuwar, menene ake kiranta, kasuwar daji ko? Tun bayan la'asar har gari ya waye suna operation. Nan Nobusa, don Allah ina ne jirage suke na koyan yaƙi da waye da waye da jirgi? Ba Nobusa ba ne ba? Amma su yi awa kusan 10 suka ɗaurewa, ba wai a haɗe ba, sai da aka ɗaɗɗaure wanda ake so a ɗaure, aka gama tara, sannan aka musu yankan rago. Duk duniya ga mai ƙasar da ake wannan in ba Najeriya ba, duk duniya. Wani ya nuna muna tsaron da gwamnatin take cewa tana ba da gaske ake ba. Inda da gaske ne, wallahi ba za su sha ba. Ko mota za a tayar daga Rubusa ta tawo filkwata ta faɗa, za ta zuwa ta faɗa a same su. Ballantana jirage da akwai, ballantana magana ta fuskar talfan da za a yi cikin kankanin lokaci duk duniya kowa ya sani. Amma suka gama duk abin da suka gama suka wuce. Da Allah, wannan ya nuna akwai alamar abin nan zai kare. Tsakaninmu da Allah, akwai alamar da aka nuna, manuniya ta nuna abin zai kare? To ba wannan ba ne kawai, kunnuwa ne jakkai na baya. Abin da muke hasashe, muka bincike, muka gane, muka sani, ana sa a amfani da wannan tashi hankali ne a yi ta tafiya har lokacin dab da zaɓe. Duk jihar da ake da wannan tashi hankali za a soke ta, tunda ba tsaro, ba zaman lafiya, ba kaza ba kaza, ba za a yi zaɓe wurin ba. In aka roshe Kano, aka soke Kano, Kaduna, Sokoto, Kebbi, Niger, ina arewa? Da Allah, ina arewa take? Akwai ta? To wannan yana daga cikin hasashe da muke ganin abin da zai iya faruwa, zai iya faruwa. Wannan damar in ta samu, to in aka soke shi kenan.
Zaɓe a wannan jihohin ba zai yi ba, don haka an kansu inda ba tashi hankali kuma sai a yi. Me kike ganin zai faru? Kila ba ku gane ba, kila ba gane ba. Wannan dai yana daga cikin hasashe, amma ku rubuta ku aje. Ba fata muke ba, ba ma fata, ba ma fata. Ya ƴan uwa, ya ƴan uwa, muna addu'a Allah, duk wanda aka zalunce shi Allah ka isa masa. Duk wanda aka zalunce shi Allah ka isa masa. Ya Allah, da waɗanda suka yi zaluncin da waɗanda suka sa su, Allah duk ka haɗa da su, Allah ka ga ƙarshen su, Allah ka ga baya gare su, Allah ka ga baya gare su, Allah ka ga baya gare su. Ya ƴan uwa, abinda muke so mu faɗa a yau, mu ƙara bayani akai ko mu shiga ciki shine, ya ƴan uwa, shin waɗanda suke shugabanci a yau tsakani da Allah, fi sabilillahi wa fi zatillahi, su suka cancanta ko wasunsu? Daga sama har ƙasa, ban kuma ce dukkansu ba, amma abinda nake cewa majoratin waɗanda suke shugabanci a yau, tsakaninmu da Allah, su suka fi dacewa a al'ummar Najeriya su jagoranci? To me ya kawo haka? Idan ba su suka cancanta zama shugabanni gare mu ba, me ya janyo? Bala'in ya samu asali ne tun daga wato delegate, haka ake kiransu ko? Zaɓen share fage na a fitar da waɗanda za a zaɓa. To su waɗannan delegate fa, idan za ku yi Allah ya isa, ku fara da su. Duk wanda zai yi Allah ya isa, zai yi addu'a ta waɗanda suka cuci ƙasar da suka zalunce su, suka zalunci ƙasar, ku fara da su. Wallahi ko ubanka na ciki ba abin da ya shafe ni, ko yana ciki. Babu waɗanda suka cuci ƙasa, suke karya ƙasa, suke cin amanar ƙasa kamar 'yan delegate na jiha da na tarayya ma gaba ɗaya akwai su. Wannan fa shine a ƙa'idar musu aka ce ahadul hal wal aqd, ahadul hal wal aqd. A musulunci haka yake. Wasu mutane ne fitattu, zaɓaɓɓu, hiyarul qaum, zaɓaɓɓu cikin mutane, su ake zaɓa, mutum bakwai ko fiye da haka ko ƙasa da haka dai. Kira Allah, ku je ku zauna tsakanin al'umman nan da wane da wane da wane, ku fitar mana da shugaban da zai jagorance mu, ku gaya mana sai mu masa mubaya. Sai su je su zauna, su tattauna, su duba cancanta da dacewa, sai su ayyana mutane wani muka ittifaki ko muka gani ya fi dacewa, sai jama'a gaba ɗaya mai ba daga nan ya zama shugaba. Shi ne ahadul hal wal aqd. To wayannan yan delegate su ne bala'i, su ne musiba na zaɓen Najeriya. Su ba cancanta da dacewa suke duba, wane ne zai fi ba da kuɗi a cikin yan zaɓen takara, kuɗi suke bi. Kuma har gobe idan ba a gyara ba, inda za a sake komawa kenan. Inda ba za ka tsaya takara ba sai an tantance ka, sai delegate ɗin sun ayyana ka, an tsaye da kai, da an tsaye da kai shikenan an baka ticket kenan. To kuɗi suke bi, ba dacewa da cancanta ba. Duk wanda suka zaɓa suka tsaye da shi a matsayin ɗan takara, ba ka da ta cewa ko ka zaɓi wani ko ka zaɓi wani, ba ka. Haka suka yi mana shekarar da ta wuce, kan suka wuce baya. Mutane biyu suka tsayar, wanda kowannensu in a dacewa ne, a cancanta ne, ba wanda ya cancanta a cikinsu, amma ba yadda ka iya, sai dai ke ɗaya daga ciki. Kun hararo bala'in ko kun hararo kuskuren da masifa? Yau in an tsaye da wane da wane aka ce su aka tsayar, ba yadda za ka yi, kai talaka ba abin da za ka yi.
Ko ka zaɓi wannan ko ka zaɓi wannan, duk lalacewar su su ne. Da kun ga tushen bala'inmu. Idan masifa ce, daga nan ta fara. Daga nan ta fara. Talaka kam sai dai ka sha layin banza, ka yi da kishi, duk ka yi ka gama. Ko kare suka tsayar, to in dai za ka yi siyasa sai dai ka yi karen. Ina fatan a gane, duk wanda suka ɗauko suka suka shi ne aka baya cika ya tsaya a kowace jam'iyya, ba ka da ta cewa sai shi. Daga nan duk mugun zaɓen yake. To da haka ya uwa, daga sama har ƙasa, shin waɗanda suke jagorantar mu su ne suka fi cancanta, ko akwai waɗanda suka fi cancanta a ƙasa? In shugaban kansa shi ya fi kowa cancanta tsakaninku da Allah, ko akwai waɗanda suka fi cancanta? Amma fa an tsayar an ce sai shi, ba yadda ka iya. Yanzu ku duba duk, ni ban ni zan ke cewa Najeriya ban taɓa ganin hauka da ɗimaucewa da rashin wayo ba irin yadda Najeriya ke tafiya. Yanzu su masu siyasan ce majority carry the vote. Su masu siyasar waɗanda suka uwayen gidanta, waɗanda suka ƙirƙiro ta suka faɗi haka. Sannan su abin da suke cewa a samu adawa da ɗan da mara da ɗan adawa da wa da wanda ake wa adawa ko. To wai yanzu sun aka amai da siyasa gaba ɗaya ba ɗan adawa ko guda. Hakila ba a gane ba. Duk gwamnatin nan gaba ɗaya yanzu wanda ma baya APC sa aka yi koma ina, yi declaring zuwa ina, zuwa APC. Da in gwamnati sun koma APC gaba ɗaya, wa ya rage? Dama matsalar gwamnoni ne. Ko a yanzu kar kuka da kowa bayan zaɓe sai gwamnoni. Wallahi kar ku kuka da kowa, su ne babban matsalar talakawa, su ne matsalar Najeriya. Ko a yadda ko ka a yadda. Da zarar an gama delegate ɗin na an zaɓe, an yi zaɓe, an gwamnoni sun koma kujeransu ko to wa'annan gwamnoninku su ne matsalar ku. Su ne matsalar ku. Yanzu kowa ya koma APC shikenan. Duk gwamnatin gaba ɗaya ta zama mi kenan, ta zama mi, ta zama APC. Wai tuwo na mai na kenan ko? Kuma me ke kawo haka? Kwaɗayi, kwaɗayi, inda kwaɗayi da walaƙanci, kwaɗayi. Wai duk wanda declaring daga wani party ya dawo APC za a bashi biliyan nawa ne ma? Biliyan ne ko miliyan da Allah? Na? Biliyan ko? Eh? Trillion? Miliyan? Miliyan 250. Na'am? Biliyan ko? To abun ya wuce sani na kenan. Biliyan 250 in kai declaring daga wata jam'iyya zuwa APC za a baka. Gwamna ko? Gwamna ke da wannan. Senate fa miliyan biliyan 1. Shi ma miliyan 500. Kaga haka aka kakarki kenan, kaga an mutu har liman. Tsohayen gwamnoni nawa? Miliyan 2, biliyan 2. Biliyan 4 su ma duk wanda declaring za a bashi. Da wannan ne kaga an ce wani ya ji, amma Allah ya sa wankan nan ya zama bala'i gare ka. Bai koma ya ce wai an bawa ai wannan bana ba, wai har biki ake ana tafi na karɓar wanda yayi ridda daga wancan faci zuwa wannan ba shi da ridda ba. Shikenan duk suna ta zariya suna komawa. Ni abin da ka bani mamaki, in ban da kwaɗayi na ɗan adam, duk wanda adda mataki matsayi na gwamna, wani kuɗi ne yake nema? Don Allah, wanda adda matsayi na kujerar gwamna a jiha, me yake so yayi? To wannan fa ita ce siyasa da aka bullo a yanzu ta ƙarhi da ya ƙarfa ƙarfa.
Saka duk kowa ya zare ya zama APC. To mun ji duk ku zama APC. Mun kokore in mu za su je inda ba mi ba, inda ba inda kuka dosa ba. Shikenan. Kar wanda ya halar da kansa. Wani gwamna ma ya taso yana turu ko yana totoro, shine kaza da kaza, su kaza da kaza, su ne jam'iyya kaza, za su kaza. A'a, kai kanka ma kai kuka, ka fara kuka tun daga yanzu. Halan ka sai da za ƙare. Da Allah ka sani, ya sani. Wallahi baka san abin da zai faru ba, baka sani ba. Ka daina goyon bayan wani, yi ƙoƙari ba ka samu kanka ma. Kafin ka wato ka ambaci wani ko kai goyon bayan wani. Ta jama'a, kun ga halin da muke ciki. Dan haka abin da zai biyo baya daga inda ake fara cutar mu, wallahi shine delegate. Yau in suka aka sake komawa, duk wanda suka tsira ba kuma kawa shi za a yi. Ko ka so ko ka ki, ba yadda za ka yi, sai dai a yi shi. Dan haka bala'in daga nan, dan haka ya Allah, duk delegate ɗin da za a bashi kuɗi ya yi mana mugun zaɓe, Allah ta'ala ka karya shi. Allah ka sa kuɗin da aka ba zaman mai bala'i duniya da lahira. Allah ka sa ya ci guba. Duk wanda za a ba kuɗi ya yi mana mummunan zaɓe, ba cancanta zai duba ba, ya Allah ta'ala ka rosa shi. Allah ka sa ya mutu da ciwon ciki. Duk masifin mu daga nan take farawa. Kar ka raɗa, kar ka ƙara. Wallahi daga nan ne. Ko kare ko jaki ko alade suka tsayar, shi kenan, sai dai kawai ka yi shi ko kuma ka bar zaɓen. Kuma ko ka bari ba za a bari ba, wasu za su karen ne za su zaɓa, aladan nan in shi aka tsayar shi za su zaɓa. To kun ji tushen mu, tushen fitinan mu kenan. Ba yadda ka iya. To amma don haka menene yake janyo mana wannan? Wallahi ma kana hadha al-amr, wannan al'amari bai kasance ba akan mu illa li fasadi anfusina, sai da gurbata kawunan mu. Wallahi lalacewar mu ne mu kan mu talakawa. Kuma abin da nake son faɗa mana a wannan gaba lil munasaba, addu'a dai ana yi ko kuma muna ta umarni a yi ta addu'a, amma ina ga muku akwai gabar da za a ce wallahi addu'a kaɗai ba za ta yi ba, sai an tahi an yi tsaye. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya roki Allah da shi da ɗan uwansa Haruna. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kad ujibat da'watukuma fastaqima. Allah ya ce ba Musa da ɗan uwansa Haruna, an karɓi addu'arku, an karɓa. Mu a zai ga mana an karɓa? Kaga babu. Amma shi Allah ya ce musu an karɓa, amma ku tsayu kuma ku daidaitu. To ku 'yan Najeriya, musamman 'yan arewacin Najeriya, wallahi ku tayi ku yi tsaye. In ba haka ba wallahi yaƙi zai ci ku, wallahi yaƙi zai ci ku, wallahi sai kun yi kuka da hawayenku. Da haka ba addu'a kawai za a yi, wallahi dole a tahi tsaye, dole a tahi tsaye. Babu wani annabin da Allah bai umarce da addu'a ba kuma yayi, amma Allah ya zo annabin da ya kwanta. Da haka addu'a kadai a tsara ta ana ta Allah isa ba, ita kadai ba ta isa ba, sai an tahi tsaye an yi aiki jajir. Wallahi fastaqima, Allah ya ce Musa da Haruna, ya ce wallahi ku tsayu kuma ku daidaitu, ku daidaitu. Kafi annabi addu'a, amma da aka zaƙi gazotul Ahzab, da aka kewaye Madina, manzo Allah fa da kansa ya ɗauki diga yana gina ƙasa da kansa, har ma da aka karkasa mazaje, wane da wane ku haƙe muna daga nan zuwa can, wane da wane ku haƙe daga nan zuwa can. Ganuwa ba ta wasa ba. Daga cikin waɗanda aka ɗiba aka ba su nasu yanki, suka cimma falalar dutse, suka yi yadda za su yi su wuce wurin, dutse ya tare. Wasu suka ce to mu kewa, suka ce a'a, mu gaya ma annabi ga dutse ya hana mu wuce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne zo da kansa, wallahi shi ɗauki duka ya fara dukan dutse taram. Yadda ki dutse wuta ta yi tartsa, zai ce ta wannan alama za mu ci Rum. Ya sake dukan dutse na biyu, wuta ta yi tartsa, ce za mu ci Farisa. Sai munafukai suka koma gefe suna cewa kaji, wai muna nan cikin tsoro da firgici, yana magana wai Farisa da Rum, wai za a ci Farisa da Rum.
Tun daga nan munafuci ya fara, tun daga nan. Alaihim la'anatullahi tatara ila yawmil qiyamah. Tun daga nan munafuci ya fara. Kuma an ci Rum, an ci Faris din. Abinda Annabi faɗa ya tabbata, munafikai sun yi kunya, sun ji kunya, sun yi ƙarya. To da haka Annabi da kansa ya ɗauki diga ya bugi dutse, ba addu'a kawai ba. Zaka mu daina ruɗar mu da tashi kawai ayi addu'a. Wallahi muna yi, kun ba ku san ma abin da muke a dare ba. Amma wallahi sai an tashi tsaye. Wannan kaulan wahidi ke gaya mu, inda ya kamata a tashi, a tashi, ba haka kawai mu zauna ba. Wallahi sai an tashi tsaye, sai an tashi tsaye. Da haka hakan wannan irin wannan zaɓin, irin wannan jagoranci na mai tafiya tahiyar kare da kura, irin wannan jagoranci wanda mutum ko gidansa bai iya jagoranta ba, amma a ɗauki ƙasa a bashi. Gidansa bai iya jagoranta ba, kuma a ɗauki ƙasa a bashi. Irin wannan jagoranci ba zai taɓa yiwuwa ba cikin mu wallahi, sai laula an fasadi anfusina, in ba da gurɓacewa da lalacewa kawunan mu ba. Duk lalacewa ce ta janyo muna. To kuma inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ku sani Allah bai taɓa canza wa mutane ba sai sun canza da kawunansu. In muna son canji daga wurin Allah, mu canza, mu koma ma Allah. Yau ka sanan ta waye gari babu ofis ɗin da zaka je wanda ake gaskiya gaba ɗaya, the whole Nigeria. Ofis guda ɗaya tal, duk yawan sakatare ga da haganta nan ba gaskiya a ciki. In ka ji haushi ka fashe. Duk ma'aikatar da ka je a Najeriya, duk ban cire ba kowace ma'aikata guda ba, kula ba, duk ma'aikatan da ka je a Najeriya babu gaskiya a ciki. Mugu-mugu kawai ke ta yi da cin amana da babakere da sama da faɗi. Da sannan ka zo kana zagin na sama. Kai ma dama baka san ba, da ka samu dama irin tashi sai ka fi shi barna. Ya Allah zai gyara, in magana Bahaushe cewa Allah ya gyara. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai canza wa mutane sai sun canza wa kawunansu. Wa idza arada Allah biqaumin su'an fala maradda lahu. In Allah ne wasu jama'a ko al'umma da muni, ba mai iya turewa. Wa ma lahum min dunihi min wal. Da haka dole a tashi a yi aiki, a yi tsayi tsayin daka. In kuna hararan matsala, matsala ga ta nan tahe, wallahi ku tunkare ta tun kafin ta mamaye ku. Wannan shine namu. Wallahi a tashi a tunkari matsalar tun, wallahi tun ba ku fara gudun fanfalaki ba, wallahi ku tunkari matsalar tun ba ku fara gudun fanfalaki ba. To wallahi in kuka yi wasa, na rantse da Allah, arewacin Najeriya wallahi sai an sa ku gudun fanfalaki. Nan ministan Abuja bai ji kunya ba, bai ji tsoro ba, bai shakka kowa arewa ba, yace nan gaba dan abin nan, dan arewacin Najeriya sai an bashi, sai ya yi roƙon 2,000 a bashi sannan yi zaɓe. Wato sai ya yi roƙo. Wa mai masa da martani? Ko ƙarya ne bai faɗa ba? Ƙarya ne masa? Me yake nufi kenan? Yace su sun gama da arewacin Najeriya, sun gama da ka san shirin da aka yi? Har ya fito faɗi haka? Idan makaho ya ce a yi wasan jifa ya yi mi? Ya taka dutse. In ga mutum ya fito, karkace shi kaɗai yake, akwai wanda ke bayansa dubun dubata. Ya ce su sun gama da arewa, kuma sun gama ɗin. Wannan tashi hankalin wallahi, ko da mafarki kake mafarkin wannan za su kare da wannan tashi hankalin. Kar ma ko mafarki kai ka ce ƙarya mafarki yake yi. Wayannan dai ba za su kare da shi ba. Muna gaya muku gaskiya. Ba ku san abin da ke ƙasa ba. Ba ku san inda ake so a kai ba. Ku ba ku san cewa akwai ajanda ba. Ba ku sani ba. Shikenan. Kawai an sallama. Allah ya kiyaye. Ya ƴan uwa, wa akhlaqina, in ba da lalacewa ɗabi'unmu ba. Ɗabi'unmu da suka lalace yasa har aka kai inda aka kai, muka samu kanmu iya inda muka samu kanmu a yanzu.
Wa hubbuna lid-dunya hazihi, da bala'in san muga wannan duniyar da muke ciki, muna da bala'in san duniya. Duniya bisa tsinke, wani abu da ake wa ake naɗa mu yara, a naɗa alawa wuri guda, a sa tsinke a tokare, ana kiransu duniya bisa tsinke. Duniyar muke so, wai duniyar bisa tsinke muke so, sai an ci da mu. Wa hubbuna lid-dunya. Yanzu in banda lalacewa ya are tarwatsewa da rashin hankali, wallahi a wannan siyasa, ko ka ko ka so, mutum guda ne, mutum guda ne suke jin tsoro a kara da shi, mutum guda ne. Kai in faɗi a ce ai ina mai kafa, wallahi ba kafan nake masa ba. Shi kadai abun tsoro gare su, shi kadai. Duk wanda aka tsare in ba shi, wallahi baccin su suke so su kwana da su yi ta bacci. Amma ina tabbatar maka shi kadai an tsaye da shi, shi kadai hankalin su zai tashi, dan sun san kowaye. Amma ba za a yi ba, ba za a yi ba. Saboda haka jama'ar arewacin Najeriya, ku san waye maƙiyinku, waye masoyinku, ku daidaita sahunku zama guda, ku tara ƙarfinku guri ɗaya, ku san me ake nufin ku da shi, ku san ina aka dosa. Kar ku zama kamar jama'ar tsuntsaye. At-tayru annasu annasu al-yawm ka atrafi at-tayr ya'ishu yasiruna bila ghaya wa ya'ishuna bila yasiruna bila nihaya wa ya'ishuna bila ghaya biduni fahmin wa ma'rifatil haqiqatul ittija. Kar ku zama kamar jama'a tsuntsaye. Shi tsuntsu za ga ya taru can, sai ga gi gabar zai dosa, ko yamma ko arewa ko kudu. Me ya tada shi? Oho. Ina za shi? Bai sani ba. Wani ba bai san me zai ta, kawai dai an tashi dishi ba sai ta di, sai ka sun doshi wuri sun tafi, sun fi dubu. Tahiya suke ba makura ba ƙarshe, rayuwa suke ba makura, ba wata fahimta, ba a san inda aka dosa ba. Kar ku zama kamar haka mana, kar ku zama kamar haka, ya ku arewacin Najeriya. Mun faɗa a wancan karatun kafin zaɓe, muka yi ta hannunka mai sanda, cewa bai wa makami na hannunka, ka ɗauki makaminka ba abokin hamayya, wai ka ce in kun tashi faɗa shi baka, shi wawa ne shi. Yanzu ya baku shi wannan abokin hamayya, ya baku makamin. Gidanka bai kamawa da wuta, baka tsaya ka kashe, baka samu taimako, sai dai ka ce wai wani zo daga wani wuri ya kashe maka wutar. Gidan ko zai ƙone, wallahi zai gama canyewa. Hannunka baya rubewa ka cire ka yar, sai dai kai tallaba, wataƙila zai warke. Da gidan wasu gara gidanku, da garin wasu gara garinku. Duk hannunka mai sandana ba wanda ba mu yi tun wancan lokaci shekaru aka kiji, aka kiji, kwakiji zai jiho, kwakijin bari zai jiho. Duk ishara ta ba wanda ba a yi ba, amma ko oho ko a jikinmu. To ga ta nan, ga irinta. Haka fahzaru duniya, fahzaru ma'alataha, ku guji duniya, ku yi takatsantsan da duniyar na da ɗibewa cikin duniya. To wai ni abin takaicin duniyar ma da kuke so ma ba ku santa ba, duniyar ma ba ku santa ba. Yaya ma da a samu duniyar ma ba ku sani ba? Dan da ka zamo sai an baka, gara ya zama kai kake bayarwa. A lokacin kake da wayo dolo kawai, sai an baka, sai an baka, bayan kai kake bayarwa. Wannan wace irin raukana ce? Wace irin raukana ce?
Allahumma inna na'udhu bika min su'il ghafla. Allahumma inna na'udhu bika min su'il ghafla. Wannan wace irin raukana ce? Ya ƴan uwa, falwajib alaina, abinda yake wajibi a kanmu ko a kan al'umma ta yau an yakuna ahlul ilmi wal aqli wal hibra, a samu abuta sani, ma'abuta ilimi. Idan nace sani, ba sani kawai na ilimi na ibada ba, sanin ma yadda duniyar take tafiya da hararo abin da ke zuwa ya dawo, a samu irin wa'annan. Wal aqal, a sa masu hankali, ba wa'annan dama giya ko shaye-shaye ya bugar da su ba. Domin me? Alhamru ummul haba'is. In mutum na shan maye, ya shan abin da ke taɓa kwakwalwarsa, to duk wani laifi a duniya ita ce uwa, don ba abin da ba zai iya yi ba. Ta samu abuta hankali, masu natsatsen hankali, cikakken hankali, wal hibrati, wa'inda kuma suka kware, masu hazaka, ba matattu ba. Humul mutaqaddimuna ala ghairihim, a zama su suke gabata akan waɗanda ba su ba, zama su za su ja na ya rage, ya zama su suke gabata ga al'umma, ba waɗanda ba su ba. Fi tawalla umurin nasu, wajen jibinta al'amuran mutane, waɗanda suka san ya kamata, masu tausayi, masu amana. Wa siyasatin, zama kuma su suke da jagoranci da gaba-gaba a cikin siyasar mutane. Ni ba ambaci sunan kowa ba, amma wa'annan irin wa'annan ya kamata a nema. Wal muta'ammal li ahwalin nas, duk wanda ya lura da yanayin da mutane ke ciki a duniyar yau, yajid anna an-nasa al-yawma yamiluna ma'a ahwa'ihim wa masalihahum. Mutane suna karkata ne a yau zuwa ga son zuciyoyinsu, mai zuciya suke so shi suke karkata a kansa. Suna karkata zuwa ga masalihahum, abin da maslahar kansu, walau ala hisabi dinihim, ko da ko abin zai hau zai akan addinin su ne, suna gabatar da son zuciyarsu da maslakansu akan addinin su, walau ala hisabi dini. Lidhalika tarahum ayyuhal akh, ya kai dan uwa, da wannan ne zaka gansu a yau, ja'alu sufahaihim ru'asa'ahum wa umara'uhum alaihi, suna shugabantarwa, suna sanya wawayensu, shugabanninsu, jagororinsu. Zaka falyalhaqun nas al-yawma kabira, yau mutane ku yi kuka, ku yi dariya kaɗan, wal yabku kafira, wallahi ku kuka da yawa. Jaza'a ma kanu ya'malu aw ma kuntum ta'malu, bisa ga sakamakon abinda ku kasance kuna aikata ma kanku da kanku. Duk wata masifa mu muke janyo ma kanmu da ita, sannan muna kuka. Ga yadda ya kamata ai ba za a yadda ya kamata ai ba. Min su'il ikhtiyar aw al ikhtibar wal imtihanat, mummunan zaɓe. Ai kana jan Bahaushe na cewa ne ya zaɓen tumun dare ko? Hey, ila ba a gane Hausa ba. Wani ya yi zaɓen tumun dare. Duk wanda yake dan arewacin arewa ne zai san zaɓen tumun dare. Zaɓen banza ke. To wallahi zaɓen tumun dare ake yi. Ka san tumun dare? Me ake ce ba tumu ma tukun? Gero idan ya kosa, ana kuma buƙata a samu a ɗebo shi, a gasawa ake, sai a gasa shi, ya riga ya kosa, amma bai kai inda za a fara saransa ba. Kuma ga buƙata ta taso, ga yunwa ana ji, sai a je a dubo wanda ya fara kosawa, a ɗan kakkalato, a kalato, a zo a hura wuta, a gasa, a zage, a murje, sai a ci wannan Ƙwayoyin a ci a ƙoshi a sha ruwa. To ai da rana ake zuwa a zaɓe ko? To shi wanda ya ta mai zaɓen tumun dare, cikin dare ya tafi ya yi hilalaba kawai sai ya yanka. Yi lalaba ya lalabo sai ya yanka. Ko da ya gari ya waye, a duk wanda yanko ma bai yi ba. Ya zaɓen tumun dare ko bai ba? To shi muke yi a Najeriya kullum. Allah ka mana mafita. Allah ka mana mafita. A ‘yan mulahazar da zan ƙara da ita bisa ga ƙwarewar lokaci, wasu tambihati ne kamata mu harka da su, kuma mu san ina aka dosa. Allah ka yi mana mafita. Manufohin da muke harare ko muka, wato muke ganin wasu na wannan gwamnati. Abinda dai muka sani a Najeriya, tun bayan su Sardauna ake satar arzikin Najeriya har zuwa yau. Ba don Allah ya wa ƙasar Najeriya ƙarfin arziki ba, da tun Najeriya ta kare. To ana satar dukiyoyin Najeriya, al'amwalud daula. Wasu azzaluman sun gabata, wasu idan ba a yi da su sai a kafa musu wato tsana, a yi bincike a ce sun aje kaza, sun duk dai Allah na ta tona asirin junansu da junansu. Wannan a ɓallo shi a ce ya saci kaza, wannan a ɓallo ya saci kaza, tiriliyan kaza, biliyan kaza, wasu a ce an anso. Da waɗanda aka ansan da masu abin da aka ansan da waɗanda suka anso, har yau ƙasa ba ta san me aka yi da shi ba. Nan ba ƙaryar da ba a ba kan dukiyar Abacha. An anso biliyan kaza, tiriliyan kaza Abacha ya kwasa. Don Allah ina suke, ina aka sa su, me aka yi? Kila masu anso su ma ɓarayin ne ko? To ɓarawo na kayan ɓarawo. Haka ake ta tafiya har zuwa yau. Yanzu ma ga wasu nan mun gani, an cafko wasu, an faɗi ma hatta da adadin akawun ɗinsu, akawun kusan 40 ko fiye da haka. Akawun daban-daban. An ce kadarori sun kai kaza, kaza sun kai kaza. Da amma da wanda ya ce a je a yi binciken a kamo, da waɗanda suka kamo, dukkansu su su wane ne su kuma? Ko ja ya faɗo, ja ya ɗauka. Haka muke tafiya fa. Don haka abu da nake so a nan in faɗa a nan shine, nukuta da ita ce, al'umma ba su taɓa gyaruwa ba tare da tsayayyen shugabanci ba. Shi yasa shugabanci yake da muhimmanci cikin al'umma a duniya. Wani duk wa'azin da za a yi, ko ka sauke masa Ƙur'ani sau 1000, ba zai daina ɓarna ba, amma wallahi in ya haɗo shugabanci, tsayayyen shugabanci na gari, wallahi zai daina, ko ba don Allah ba. Allah ya sa ku fahimce ni. Wannan ba wai ina faɗa da in ci mutuncin shugaban da ke kai ba ne a yau, a'a, dukkan wajjaci. Ku fahimce ni da kyau. Amma abin da nake so in faɗa a nan shine, idan ba a samu tsayayyen shugabanci ba, mutane ba za su gyaru ba. Malami in ya shekara wa'azi, hi ta bambamin sai gama ya ce, "Ha, talauci ma ke damun shi." Ko ba haka suke cewa ba? Rashin aiki ne da ba mu da yasa muke miƙa mace Allah ya ce, Annabi ya ce. Haka ake gaya mana. To madalla da wannan talauci, madalla da shi. In dai wannan talaucin shi ya kai baga mu ce Allah ya ce, Annabi ya ce, wallahi muna alfahari da shi. Allah ka kashe mu a cikin shi. Amma abin da nake so in faɗa, wallahi in ba a samu jajirtaccen shugaba ba, tsayayye mara ɓarna, wanda mai gudun zalunci, mai amana, mai hukunta masu laifi, to wallahi mutane ba za su gyaru ba. Amma in an samu shugaba jajirtacce, shi bai zalunci, bai bari a yi zalunci, bai cin amana, bai bari a ci amana, tsayayye ne, duk wanda ya ba daidai ba Zai mai hukuncin da ya dace, to al'umma za su dawo kan hanya. Da haka wallahi malamai suna wa'azi, amma wallahi ba za a gyaru ba sai da shugabanci, wanda shi muka rasa. Wani mawaƙi ya ce wai menene ma yake karin maganar, wai banza ta kori yoyi, alƙali mi wai alƙali ɗaurin ɓarayi can ga bakinsa. Yaya za a yi kai kana sata, kana zalunci, kana ba daidai ba, sannan ka ce za ka hukunta wasu suke ba daidai ba? Wallah ba zai yi ba. Duk wanda yake son yayi daidai, wanda yake son ayi daidai, shi ba shi daidai. Wanda yake son a dai zalunci, ya daina zalunci. Mai son ayi gaskiya, yayi gaskiya. In muka samu shugabanci, malaman ƙasar nan sun isa su yi wa'azi, wallahi ƙasar ta gyaru. Amma wallahi duk malamin duniya ga in ya ta wa'azi, ya ta wa'azi, ba tsayayyen shugabanci, ba shugaba mai amana, ƙwararre, mai tsoron Allah, wallahi wa'azi baya yi. In ka ga yayi aiki, wa'azi ga waɗanda ke tsoron Allah ne kadai. Amma akwai shaidanun da wallahi sai an bi da su kan hanya. Wannan ina isar da wannan sa'o ga duk da whole Najeriya, ga duk shugabannin Najeriya. Duk shugaban da ba tsaye ba, wallahi karkace zai iya tsaye da gaskiya. In dai bai da gaskiya, bai gaskiya. Wallahi ba zai iya da gaskiya ba sai in shi mai gaskiya ne. To ku duba waɗanda kuke tare da su. Na biyu, bai'ul ard lid-dawlatil kharijiyya. Kasan nan fa an sayar da ita ga yan waje. Dole mu faɗa muku, an sai da ƙasar nan ga yan waje. An sai da ƙasar Najeriya ga yan waje. Zama kawai muke yi, zaman haya, zaman ɗarɗar. Kowane lokaci komai na iya faruwa. An sai da ƙasar nan ga yan waje. Ba zan ce muku ƙasa kaza ƙasa kaza ba. Ku kuna da hankali, kuma ku je ku yi bincike me yasa na faɗi haka. Na uku, darbu dara'ib likasratin nas. An ɗora harajoji, ban ce haraji ba, harajoji. Wallahi wannan haraji ba abin da illa karya mutane. Kuma babban abin takaicin da ƙalubale, sirrin harajin da karɓarsa ‘yan waje aka bar ma su za su yi. Duk duniya ban taɓa ganin ƙasar ta ɗauki sirrinta, sirrin ƙasar ta ba ta ɗauka ta ba wata ƙasa ta kulmata da shi ba, duk duniya in ba Najeriya ba. Duk duniya sirrinmu yana hannun wa'yansu wa'yanda ba mu ba. Wannan shine abin takaici, abin baƙin cikin da halin da muke ciki. To an ce lokaci yayi, da ku bari na ƙarasa, in sun so su kama in ni hita. Ya ka abin da za su yi kenan, su kama su kashe. Amma wannan ba zai hana mu faɗa muku gaskiya Allah ba. Babu wani cin mutunci ko zalunci ko zagi, ba kwaɗe daga ciki. Amma dole mu san menene yake damun mu, ina aka yi kuskure, ina aka yi daidai. Yau in kuka yi daidai, na rantse da Allah za mu daga hannu mu sa muku albarka, mu roki Allah gare ku. Amma sai kun yi daidai, domin almutakallimu alal batili shaytanun, menene, ash-shaytanun natiq, wasakitu ala al-haqqi shaytanun, menene, mai magana. Duk wanda zai magana akan ƙarya, shaytan ne mai magana, shaytani ne mai magana. Mai yin shiru akan gaskiya, mai shiru akan gaskiya, kurman shaidan ne, shaidani ne amma kurma. Duk malamin da daga gaskiya ya ƙyale gaskiya, ya ki bayyanar da gaskiyar nan, shaidan ne, kurman shaidan ne. Mai magana kuma kan barna, yayi magana kan barna, kan ƙarya, abin da ba daidai ba, shaidan ne mai magana, ash-shaytanun nadi. Zaka mu ji tsoron Allah, mai gyara, mu ga mu junan mu gaskiya. Ƙasar nan ƙasar mu ce, na faɗa na maimaita, duk duniya ba mu da ƙasa da take mu Najeriya, duk duniya, wallahi duk duniya. Kun ba ka gane ƙasarka ƙasarka ce, ƙasarka na da muhimmanci gare ka.
Wallahi sai da ka bar ƙasa ka shiga wata ƙasa da fas ɗinka da komai, za a yi ma cikin fiye da 10 kamar ɓarawo. An san da shigowarka, an yadda ka shigo, amma ta da hakan ba a yadda da kai ba, sai an ma bincike fiye da 10. Wace za mu bari ƙasar mu ta lalace? Wace za mu yadda mai gurɓata ƙasar mu? Kai Allah, duk wanda ke ɓata Najeriya, Allah ka wadarar da shi. Ya Allah, duk wanda ke ɓata Najeriya, Allah ka bai da shi baya. Ya Allah, duk wanda ke ɓata Najeriya, Allah ka halaka shi. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى الله وإلى الصلاة يرحمكم الله.